Makauniyar Kaddara, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Kukan da ta sha ya sa idanuwanta kumbura, dama ga ta fara. Ta ɗago su da ƙyar tana ɗan duban su da amsa sanne da addu'ar da suke mata. Ko da idanuwanta suka sauka akan Zinnira da ke can ƙarshe bayan Khalifa, sai da ta ji wani tuƙuƙin baƙin ciki. Ta janye idanuwanta da ke sake cikowa da ƙwallar jin kishin kasancewar yarinyar a gare su. Tana jin tsoron ganin wata mace da aure zai iya shiga tsakaninta da mijinta ta raɓe su. Shi yasa zaman Zinnira a gidan yafi na kowa damunta a yanzu. Da alama ma dai yinin yau baki ci komai ba. Ko kina da buƙatar wani abu ne a nema miki, 'yar albarka? Maganar Hajiya Iya da ke shafa mata kanta ta dawo da ita hankalinta. Kafin ta ce wani abu, Eke da ke jin daɗin kulawar da Hajiya Iyan ke nunawa akan matar tasa ya ce, "Ni ma abin da nake mata magana kenan kafin ku shigo, ya kamata ko ti ta sha." "Ba na jin cin komai ne Allah," ta faɗa a hankali cike da shagwaba. Tana kallon Eke ɗin da shi ma ita yake kallo har yanzu hannunsa cikin nata. "A'a, ba zai yiwu ba Fara. Zinnira, je kike haɗo mata ko ci ne da wani abin dan kin fi waɗannan nutsuwar yin abu." Kai Zinnira ta jinjina ma Hajiya Iya da nufar ƙofa, duk da tana jin Fara na ce mata Hajiya Iyan ta ƙoshi, bata dakata tata bata fice. Dan ita dai har cikin ranta tausayin Anti Fara ta ji ya shige ta. Ta ɗanɗana wahalar ciki, ta san me ake ji, shi yasa da an ce ciki na wahalar da mace sai ta ji tsananin tausayinta. Ba ta wani zaman ɓata lokaci ba, ta haɗa ci mai daɗi don komai akwai. Har kayan abinci akwai, duk da ba irin wanda suka sani ba ne, don mafi yawansu na gwangwani ne da sauransu. Ta ɗan ɗiba mata kek da Khalifa ya kawo musu ɗazun, ta haɗa da shi ta koma ɗakin. Duk suna tsaye har yanzu ba tare da ta yarda ta kalli kowa ba, ta nufi gaban gada. Tana niyyar ijiye tiren a ƙasa ya riko sa ba tare da yayi magana ba. Ita kuma ba ta yi tunanin shi ɗin ba ne, don haka ta ɗago. Saurin sakar masa tiren ta yi saboda shigewar idanuwanta cikin nasa. Cikin ɗan dabar cewa ta miƙe daga rankwafowar da ta yi a gabansu, ta ja jikinta baya. Da wani irin tashin hankali Fara ta tashi zaune tana duban Zinnira ɗin, don komai akan idonta ya faru. Za ta yi magana Eke da ya gama karantar ta yi azamar katse ta. Ganin yadda ya yi da fuska ya sa ta hiɗiye abin da ta yi niyyar faɗa akan Zinnira ɗin. Da wannan damar ya kalle ta ido cikin ido ya jefa mata gargaɗin, "Ki kama kanki." Tare da ɗaukar kofin shayin ya miƙa mata. A cunkushe ta ce, "Ni na ce na ƙoshi." "Ni kuma na ce sai kin sha," ya katse ta a kausashe. "Haba haba Modibbo, menene abin faɗa kuma a nan? Ka ga ba ni na bata da kaina, kai san baka iya lallaba mutum ba wallahi." Hajiya Iya da bata san dalilin kaushin nasa ba ta faɗa. Babu musu ya mika mata kofin shayin. Akan dole Fara ta sha shayin da kek ɗin ba don taso ba, don har wani ɗaci-ɗaci suke mata a makoshi, musamman da idanuwanta suka sake gano mata Eke na kallon Zinnira da kanta ke a ƙasa tana latsa wayar Jamal hankalinta kwance. Ita kanta da take mace sai da ta ga annuran fuskar Zinnira ɗin, musamman yadda hasken wayar ya haska ta, ga kuma wani ɗan murmushi bisa fuskar tata da ke da nasaba da abin da take gani a wayar. Ita ko Zinnira ba komai ya sa ta murmushin ba sai hoton Little da take gani a wayar Jamal ɗin. Khalifa da ya fahimci inda Fara ɗin ke duba, rai ɓace ya saka shi cewa su je falo, duk da shi bai ga kallon da yayin nasu ke ma Zinnira ɗin ba sam. Ba ma shi ba, kowa ma ba lura da yake na kallon Zinnira yayi ba, dan ita ma ɗin dai shegen zargi da bin kwakwaf ɗinta ne ya kai ta ga hango abin da yake neman saka zuciyar ta bugawa. Fita suka yi suka bar shi da Hajiya Iya da yayan nasu. Ko da suka dawo falon ma Zinnira shigewar ta yi ɗaki, a cewar ta lokacin sallah yayi. Tana son kuma ta yi tilawar karatu yau don ta kwana biyu ba ta yi ba. Su ma ganin lokacin sallar yayi sai duk ba su zauna ba suka nufi ɗaki, har Minal da ke fashi bin su ta yi kawai. Washe gari ya kasance babu inda yake zai je, Khalifa ma sai yamma zai je school ba kuma zai daɗe ba zai dawo. Duk sai da suka shiga suka yi mafara sannu da jiki, sai dai kuma Hajiya Iya yadda ta ga Fara ragal yau sai abin ya so ba ta mamaki. Gashi ita dai idan ta bai gano mata wani alamun mai ciki tattare da Fara ɗin ba. Sauran kau da shi ta a ranta daga danganta hakan da kowa yana da irin salon laulayin cikin sa ne. To me bi ita ma Fara nata salon kenan, tun da gashi duk zaman ta gidan bata taɓa fahimtar Fara na laulayi ba sai a jiya. Ko da yake ba ma ta san dai cikin wata nawa ba ne, amma da alama dai kamar yadda take hasashe kila ba zai wuce 1 zuwa 2 ba. Haka ta yi ta sakawa da kwancewa har Eke ya fito ya tuna mata yau fa zai kai ta ta ga likita. Ya ma za ta Zai iske ta shirya. Lallai ta shafa'a da cewar za ta je ganin dakta yau, amma da yake tsaf take dama, sai kawai ta saka bai Hijja ta ɗauko mata mayafinta a ɗaki. Dan Zinnira da Minal suna ɗaki, su ba su fito ba, dama ita kaɗai ce a falon, sai Bahijja da Jamal. Khalifa ma duk yau babu wanda ya gansa, gara masu Zinnira sun fito sun gaida Fara da jiki, sun kuma taya mai aikin gidan da aiki. Duk da bai ga su Zinnira ɗin ba, bai yi magana ba, sai ma kama hannun Hajiya Iya da yayi suka fice. Bayan tafiyarsa Hajiya Iya da kusan awa 1.5, su Zinnira suka fito. Zaman su babu jima'a a falon sai ga Khalifa ya fito riƙe da waya yana magana, alamar bidiyo call yake yi. A bayan Jamal ya ɗan rankwafo yana kanga masa wayar yanda zai ga mai magana. Cike da farin ciki Jamal ya ɗaga ma Mus'ab hannu yana faɗin, "Hi yayi Mus'ab." Jin haka ya sa Bahijja da Minal tasowa duk suka dawo kusa da shi, suka saka shi tsakiya. Khalifa na bayan su, duk da Zinnira na falon kin tasowa ce, sai dai yanda suke ta surutu da ihu ya sa ta kallon su tana murmushi. Jin kuma suna ambatar sunan Little ya sa ta jin ɗokin ganin shi, amma ta kasa tashi ta je gare su duk da Minal na ta kiranta. Daga ƙarshe ma sai ta miƙe ta nufi kicin da ake hango komansa ta falon, saboda da gilas kawai aka raba shi da falon. Duk abin da kake yi a can zaka ga na falo, shi ma zai ganka. Shayi ta fara haɗa ma kanta don yunwa take ji, ko karyawa ba ta yi ba yau. Sam abincin da ake kawo masa gidan baya mata daɗi, balle yau ma mai aikin gidan ta haɗa masa breakfast ɗin, tunda babu wanda ya fita tsakanin yayansa da Khalifa masu siyo masa. Ga ta nan dai na biyo ta da wayar ayyaya Mus'ab. Ka san mutuniyar taka da muskilancin tsiya, ta tsinkayi maganar Bahijja a bayanta. Tana juyowa Bahijja ta kamo hannunta ta ɗora mata wayar, ta juya ta bar kicin ɗin tana dariyar shaƙiyanci. Dan su tuni suka fara harbo jirgin yaya Mus'ab ɗin akan Zinnira, sai dai suna tsoron faɗa ya ci musu ƙaniya. Wayar Zinnira ta ijiye jikin wani ɗan makali da ke a basket ɗin da kayan shayin ke ciki. Fuskar ta ɗauke da murmushin jin kunya ta dubi Mus'ab ɗin da ke faɗin, "Gimbiya, a rage wannan jan ajin mana please." Kai yaya musu abu na irin jan aji, ana zaune kalau, ina fatan kuna nan lafiya. Lafiya lau muke, idan gani ma tare da Little Handsome. Tun safe na ɗauko sa daga wajen gwagwayo, a gidan mu zai kwana insha Allah. Idanu ta ɗan waro na mamaki, baka tsoron yayi muku kuka yaya Musu? Maimakon ta sai ya karo mata fuskar Little ɗin yana dariya. "Haman, kalla anta a waya tana maka magana," ya faɗa yana nuna ma Little waya. Dagowa kuwa Little da ke kokawa da chocolate ya dubi wayar. Sai ya gane Zinnira, don haka ya washe baki cike da ɗoki yake faɗin, "Anti, anti." Dariya sosai ta kama Zinnira cike da jin daɗin ganinsa mai tsanani. Idan tana tara ƙwalla ta ce, "Su malama an ƙara wayo ashe." A daidai nan Fara ta shigo kicin da tafiyar ta ta kasaita da isa. Dama kuma hango Nira a kicin yasa ta shigowa, dan tana son ja mata wurin akai mata kicin. Wani irin mahaukacin bugawa ƙirjin ta yi lokaci guda, har takalmin kafarta na neman kada ta a ƙasa. Tai azamar dafa kicin cabinet, jikinta na rawa. Har ga Allah da farko ta zata ne akan waya, saboda yadda masa abu ya saka ma Little wayar, sai dai da ta ƙara matsowa ta ga wannan yaron ne, amma duk haka wani irin jire-jire ta ji yana neman kwasar ta saboda ganin matsanancin kamannin. Babu wani neman eske wayar cikin hannunta tana faɗin, "Wannan yaron wa?" A inda ta yi maganar da tsoratar da Zinnira ta yi, don bata san da shigar ta kicin ɗin bai sa masa abu maido da wayar kansa ina ɗaukar Little ɗin ya sa bisa cinyarsa. Tana ganin su su biyu, ba tare da tunanin abin da zai faɗa zai iya zama matsala ba ya ce, "Hi ne, baki ga yana kama da yayanmu ba? Shi ya haifa mana, ba ku sani ba?" Har ga Allah cike da barkwanci masa abu yi wannan furuci, sai dai ya zo ma Fara abu hagun tunani, dan babu shiri ta nema sakin wayar a ƙasa. Sai da Zinnira ta taro ta, Allah ya sa bata kai ƙasa ba, ita ko a take ta kai ƙasan saboda santsin tayar sannu takalmin kafarta. Wata irin gegetacciyar ƙara ta saki wadda ta saka su Khalifa da sam hankalinsa baya kan su maido duban su wajen. Kusan a tare suka kwaso da gudu zuwa kicin ɗin, duk da su ba sa jin me suke faɗa. Ihun Fara ɗin ma dan tayi da ƙarfi ne yasa suka ji ta, gashi kuma tana ta wajen saitin ƙofa nema. Shigowarsu ta yi da kaiwar Zinnira da rukushe kanta, a kuma daidai lokacin numfashin Fara ya bar gangar jikinta, alamar dai su ma ta yi ƙara ruɗewa. Zinnira shiga ta tana shafa fuskarta da kiran sunanta. Su masu Minal duk ƙasa suka kai durƙushe suka shiga taya Zinnira jijjiga ta.
Khalifa da shi kansa yake a rikice, duk da ya fahimci su ma ta yi, ya ma rasa taimakon da zai bata. Sai da Jamal ya yi hikimar ciro ruwa a firij, shi ma a ruɗe ya miƙa masa, sannan yana ƙoƙarin ɓalla murfin gorar ruwan Hajiya Iya da yake suka shigo. Kuka da ihun Saminal ya saka su nufo hanyar kicin ɗin cike da sassarfa. Ya ilahi, kuko yaran da me ya faru kuka cika gida da ihu haka dan Allah? Hajiya Iya ta faɗa tana isowa inda suke. Khalifa ne da ke ƙoƙarin ɓalla murfin gorar ruwan har yanzu ya kasa dan tsabar ruɗewa ce, "Gire ni. Anti Fara ce ta suma wallahi suma," cewar yake da shi ma ya ƙaraso inda suke. Ganin ta kwance a jikin Zannira da har yau take jijjiga ta tana kuka ita da su Bahijja ya saka shi tabbatar da i da gaske suman kuwa ta yi. Amsar ruwar hannun Khalifa ɗin yayi ya zuba a hannu, ya rankwafo ta bayan Minan ya shafa mata ruwan akan fuska har bisa hannun Zannira da ke shafa fuskar tata. A take ta kawo wani irin nan nauyin numfashi. Ganin sa akan ta, ta miƙe a zabure, jikinta na rawa. Babu zato babu tsammani suka ga ta cakumi wuyan Zinnira ta shaƙe. "Tsinanniya matsiyaciya, don uban ke sai kin faɗa min wace ce ke, ta gidan uban wa wancan yaron ya zama ɗan mijina kuma?" Wani irin kakari Zinnira ta shiga idan ba ƙaramin shaƙa Fara ta yi mata ba. Ga Hajiya Iya na ƙoƙarin janye hannunta da su Bahijja amma sun kasa. Cikin rufewar idanu yake sauke mata mari dan ganin tana neman masa kisan kai a gida. Bayan yanzu ya gama ganin yarinyar na kuka iya iyawa saboda shigarta wani hali, azabar zafin marin ya saka Fara sakin Zinnira babu shiri, ta ƙwalla wata irin gigitacciyar ƙara da ta saka su toshe kunnuwansa babu shiri. Banda Zinnira da ta yi baya ta zube riƙe da wuyanta tana ƙoƙarin jawo numfashi da ƙyar. Saurin riko ta Khalifa yi, yayin da Hajiya Iya kuma ta riko Fara da take neman fada hayyacinta saboda gigitar mari da abin da kunnuwanta suka jiye mata yanzu a bakin Mus'ab. "Wai ni kan me ke faruwa ne haka? Fara, ki nutsi ki mana bayani. Ya mun tafi mun bar ku lafiya kuma mu iske ku a wannan harmatsatsen yanayin abun ban tsoro?" Kasa magana Fara ta sai jikinta ke wani irin rawa, ga hawaye na rigirgen sauka. Yanda ta tsira Eke da kallo tana sake hango tsananin kamanninsa da yaron ya sake harmatsa tunaninta. Sai kawai ganin ta suka yi a ƙasa ta sake somewa, sake rikicewa suka yi gaba ɗaya, don shi kan shi yanzu al'amarin nata ya fara bashi tsoro. Duk da ya san halinta ta iya ɗaukar abu da girma, amma na yau ɗin kamar ya fi na kullum. Hajiya Iya ce ta ce ya ɗauke ta su je ɗaki kafin a ƙara saka mata wani ruwan. Bai yi musu ba, ya ɗauke ta gaba ɗayanta zuwa bedroom ɗinta. Hajiya Iya da Khalifa ne kawai suka bi bayan su, su kuma Seminar suka kama Zinnira suka tayar zuwa falo. Jamal kuma ya ɗauka mata ruwa a firij ya bi bayan su, zuciyarsa fal mamakin me ya kawo wannan tashin hankali haka. Bai da mai bashi amsa, bai kuma zaton samun amsa ga Zinnira a halin yanzu ba. A can ɗaki kuwa ruwa aka ƙara shafa ma Fara ta farfaɗo, sai dai tambayar duniya sun yi mata taki cewa komai, sai uban kuka take dirza. Sanin halin Fara da AK yayi ne ya sa shi jan tsaki tare da daka mata tsawar da ta saka ta shanya gunjin kukan da take ɗin. "Ki natsi, kar ki maida mu wasu 'yan iska mana. Ya ana taro ki kina zillewa sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Wallahi ba zan yi shiru ba har sai an faɗa min 'yar iskar da ta haifi wancan shegen yaron da Mus'ab ya kira da naka. Har wannan matsiyaciyar yarinyar ke magana da shi ta waya." A fusace zuba mata wani shegen kallo da ya saka ta haɗiye maganar ta babu shiru. Ta kankama hannun Hajiya Iya da ke riƙe da nata, duk da bai fahimci inda zancen ta ya dosa ba sai da gabansa ya faɗi. Juyawa ya sauke idonsa akan Khalifa. "Me ke faruwa?" Kai Khalifa ya girgiza masa kansa tsaye ya ce, "Wallahi ban sani ba yayanmu. Ni dai Mus'ab ya kira ni ina ɗaki kwance, ya ce na ba masu Minal waya su gaisa. Na kawo masa ya gaisa da su Jamal, sai aka kai ma Zinnira wayar kicin dan tana can kuma tare yake da Litin. Daga haka ba mu san me ya faru ba. Sai ihun Anti Fara muka ji kawai, don ko wucewar ta kicin ma ni wallahi ban gani ba." Ba tare da ya ce komai ba ya mai da dubansa ga Fara da ke kuka har yanzu kamar za ta shiɗe. "Me ya faru ke da kika shiga kicin ɗin?" Wani irin kuka ta kuma fashewa da shi ta ce, "Me ya faru kuwa bayan ganin shegen ɗanka da na yi wanda kake ɓoye min kar na sani? A duk sanda ne maganar kana cin amana ta da wasu matan a waje ka balbale ni da bala'in ina zargin ka. Sai gashi Allah ya tona muku asiri, ɗan uwanka yau ya fallasa min. Allah ya nuna min shege ɗan yar iskar yarinyar nan na waya da shi. Wallahi ban san haka kake ba Abdul Muttalib. Ban san haka ba kake ba Abdulmutallif, da na gwammaci ban yi aure ba akan ganin wannan bakar ranar. Haba ke kuwa yar nan, wani irin kalaman rashin da'a ne haka kike jifar mijinki da su? Ni wallahi sai ma yanzu na fahimci daga ina matsalar take. Halan yaron nan ne na wajen Hauwa'u ta gani.
Khalifa ne ya bata amsar cewa i shine kuwa Gireni, dan Mus'ab ne yake can gidan ya ɗauko sa. To ina ga sanda suke magana da Zinnira, ita kuma ta shiga kicin ɗin ta gansu. Amma Anti Fara, ya kamata ki yi haƙuri a yi miki bayani. Yaron nan bai da wata alaka da yayan mu sai ta zumunci, kamanni ne kawai daga Allah ba. Ƙarya kake yi, munafikin Allah ta'ala. Idan kai ka ki faɗar gaskiya, ai shi Mus'ab ɗin da bakinsa ya ce ɗansa ne. Hajiya Iya da mamakin Fara ke neman kashe ta tace, shi Mus'ab ɗin ya faɗa miki yaron na Modibba ne? A gadarance ta ce ƙwarai kuwa. Yanda ta yi maganar ne ya saka yake kai ma bakin ta bugu, sai dai da sauri Hajiya Iya ta tare tana faɗin, kul da wannan ɗabi'ar, kar ka sake ka aro halin da ba naka ba, ka yi haƙuri, abu komai a sannu har ta fahimta. Kai Khalifa, kira mun Mus'ab a waya yanzun nan. Ka yi haƙuri, abu komai a sannu har ta fahimta. Kai Khalifa, kira mun Mus'ab a waya yanzun nan. Amsa mata Khalifa yana fita falo domin amsa wayarsa a wajen su Zinnira. Daidai lokacin da Khalifa ke ƙoƙarin kiran lambar Mus'ab, kiran Baffa ya shigo wayar AK. Cike da ƙarfin hali ya ɗaga. Sallama yayi yana mai ƙoƙarin daidaita muryarsa da ke a cunkushe, sai dai kuma inda ya ji muryar Baffa sai ya bashi mamaki. Ka ga baba na, haɗa ni da inna. Baffa, lafiya kuwa? Kar ka damu, lafiya lau, haɗa ni da ita. Cikin sanyin jiki ya mika ma Hajiya Iya wayar yana faɗin, Baffa ne. Amsar wayar ta yi ta kai kunnenta ba tare da sun san me Baffa ya faɗa mata ba. Ta miƙe ta fito daga ɗakin. Hakan ne yasa yake miƙewa shi ma ya fito domin jin ko Khalifa ya samu Mus'ab, dan shi kaɗai ya san irin hukuncin da zai masa idan har ya ji gaskiyar zancen. Kamar jira suna fita kira na shigowa wayar Fara, kamar za ta share sai kuma ta duba wayar tana sharce hawaye. Wani irin zabura ta saboda cin karo da sunan Mamma akan fuskar wayar, alamar ta dawo kenan. Baban gida, duk ka rikita ni wallahi, gani na dawo ɗaki ni kaɗai ce, yanzu me ke faruwa ne? Hajiya Iya da ke zama a bakin gado ta faɗa. Numfashi Baffa ya furzar daga can cikin natsuwa ya ce, inna, yanzu muka rabu da mijin Hawwa'u, kamar yadda na sanar miki dama mun yi da shi yau zai zo, yana da muhimmiyar magana. I ƙwarai an yi haka. Yau wato inna, maganar zancen yaron nan ne dai da ya tsaya min a rai muka yi da shi. Ashe yaron dan wajen Zinnira ne. Ban fahimce ka ba dai baban gida. Wace Zinnira kake magana Inno wai? Tabbas ita kuwa. Sosai zancen ya daki zuciyar Inno har sai da ta janye wayar daga kunnenta ta kalla. Ta dai tabbatar da ɗan nata take waya ba wani daban ba, don haka ta mayar. Baban gida, ta yaya hakan ta faru? Dama Zinnira ta taba aure ne? Ba ta taba ba inna, kaddarar rayuwa ce ta kai ta ga haihuwarsa. A natsaye shiga yi mata bayani dalla dalla. Sai ga Hajiya Iya na hawaye shaɓe shaɓe na tausayi, don har cikin ranta tana jin Zinnira ba za ta aikata hakan da ganganci ba, dole akwai abin da ya faru dai. Baffa ya katsa tunaninta da cewar, inna, har ga Allah ta ɓoye ɓoye ta ƙare, shin ba kya wani tunani game da kamannin yaron nan da Adnan kuwa? Adnan ba kama yake da yaron gidan nan ba, mahaifiyarsa ya biyo komai a kamanni, balle mu ce ƙarfin jini ya kai yaron Zinnira da ɗauko kamannin yaran gidan nan. Shin ko dai akwai abin da Adnan ke ɓoye mana ne? Dan kwanaki sau biyu ana sanar min shigowarsa Najeriya bai zo inda muke ba. Na yi shiru ne kawai na ƙyale sa don kar na tayar miki da hankali. Babu shiri Hajiya Iya ta miƙe tsaye tana ambaton shi ma dubban da kansa. Wallahi kuwa inna, ko lokacin da Khalifa ya zo hutu tare suka zo. A take kan Hajiya Iya ya sake kullewa, kamar yadda shi ma Baffa kan nasa yake a kulle, idan su dai sun yi imani da cewar yanda yaron ya shiga ran kowa a gidan akwai wata a ƙasa. Sannan kamanni kam sun yi yawa, sai dai idan a can kuma dangin Hinda da tushen matsalar take da abin zukatansu ke karkatar da su a kai ba ne. Hajiya Iya da takardar wajen maman Sadiq ta faɗo mata a rai ta mata sallama akan zuwa anjima za su yi waya, ba za ta kashe wata wutar. Tana kasa kiran takardar ta ɗauko a inda ta ɓoye ta. Ta sake komawa inda take zaune da ta warware. Assalamu alaiki. Alkhairin Allah da samuwar lafiya mai ɗorewa su tabbata a gare ki gwaggo. Gwaggo, zan fara da baki haƙuri akan wani abu da muka ɓoye miki game da Zinnira. Mun yi hakan ne saboda ba abu ne mai daɗi ba ko farin ciki. Duk da dama dai mun yi niyyar sanar da ku ɗin, har ga Allah akwai ƙaddarar da ta faɗa ma Zinnira wadda ita ce sai sanadin dawowar ta zama a wajena, dan da tana can wajen mahaifinta da muka rabu. Ta ba da labarin Zinnira tun aurenta da baban Zinnira har bayyanarta. Yaro da muka zo da shi ranar da yara suka ce kanin su ne shine yaron. Sunansa Abdulmutallab. Don Allah ku gafarce mu da rashin sanar muku wannan labarin tun farko. Ba mun ɓoye ba ne don ba mu yarda da ku ba, Allah ya hukunta sai yanzu ne za ku sani kawai. Allah ya ƙara miki lafiya da tsawon rai mai albarka da amfani.
Sosai Hajiya Iya ta ja wani irin dogon numfashi mai tafiya a sarƙe, ko kaɗan bata ga laifin maman Sadiq akan ɓoyewar ba, domin ko ita ce za ta iya ɓoyewar bisa dalilai masu yawan gaske. Abinda kawai yake neman jefa zuciyarta a rudani irin wanda Baffa ya shiga a nan uku ne zuwa biyu. Shigowar sunan Khalifa a labarin da taimakon da ya mazinnira a Shara Hospital, kamannin yaron da Abdulmutallab, don wannan kamannin ya kai a yi zaman dogon nazari a kansa. Sannan har cikin ranta kuma tausayin Zinnira da ƙara jin ƙaunar yarinyar ya ƙara faɗi a zuciyarta. Yarinya ƙarama kamar wannan ta fuskanci irin waɗannan manya-manyan jarabawoyi na rayuwa, amma abin mamaki ko a labari bata taɓa nuna ma wani ba. Hakan na nufin ita ɗin yarinya ce mai yawan kamun kai da riƙe sirri. Insha Allah ko za ta yi wani abu, sai ta kwato mata haƙƙinta, don har cikin ranta son yarinyar take yi tamkar nata jikokin. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.